Kowa zai iya wannan addinin ba. Duk cikin waɗanda suke zagin sahabbai a yau, in su Allah ya jarabta wannan lokacin da tuna addinin ya watse. Amma a lokacin da suka yi addinin da ba kowa ke iyawa ba, suka tsaya ka'in da na'in, kai da fata, suka yi addinin, Allah ya ce ya yafe musu. Yau ne yana iya zuwa ya ce maka, ai sahabi yayi kaza, sahabi ya wane yayi kaza, sai ka karanto mishi wannan ayan ka ce to Allah ya yafe mishi, sai me kuma? Umar ya gudu a wajen yaƙi, eh mun ji ya gudu, to Allah ya yafe mishi kuma sai me? Wanda aka ma laifin ya ce ya yafe, to yanzu ya za ka yi? Ba sai ka haƙura ba? A'a, wai bai yafi ba. Bai yafi ba kai awa. Shi ba wanda aka ma laifin ya ce ya yafe. Sahabbai sun gudu a wajen yaƙi, sun gudu. Umar ya gudu. Sai Allah ya ce na yafe. To kai me naka? Tunda Allah ya ce ya yafe, to me naka a ciki? Sai ka zo ka ce a bari ai sun yi kaza, sun yi kaza, to ina ruwanka? Shi wanda aka yi mawa ya ce ya yafe. Sai ka jara hannunka, ka zara hannunka ciki. Abinda babu ruwanka ka zara hannunka a ciki. Allah ya ce ya yafe kuma bayansa ne. Ya ga dama ya azabtar da su kuma ya ce ya yafe. Me yasa Allah ya yafe? Saboda ƙoƙarin da suka yi a farkon musulunci. Sun wahala kafin musulunci ya kafu. Shi kuma Allah ya dinga masa tukuici in sun yi laifi ya ce ya yafe. Tukuicin su kenan in sun yi laifi ya ce ya yafe. Saboda sakamakon abin da suka yi na juriya, tunda ya ce allazina taba'uhu fi sa'atil usra min ba'di ma kada yazigu qulubu fariqin minhum. A wannan lokacin zuciyan sahabbai wasu ɓangare ya kusa ya karkace su rabu da imaninsu. Ba shi na wannan lokacin suka gudu ana yaƙi ba? Gudu suka yi daga ciki har da Umar. Gudu suka yi ana yaƙi. Amma Allah ya ce a wannan lokaci ya ce sun mata ba alayhin, Allah ya ce sai na yafe musu. Sai na ce na yafe musu. Innahu bihim ra'ufur rahim, saboda abin da yasa Allah ya yafe musu, Allah yana tausayin sahabbai kuma yana son su da rahama. Sai Allah ya ce to wa ala thalathati allazina kullibu, hadda mutane ukun nan da suka ki zuwa wajen yaƙi, suwa kenan? Ka abu. Yace hadda su hatta daqat alaihimul ardu, har sai da ƙasa ta musu kunci, kwana 50 ba a musu magana. Kwana 50 wajen wata biyu kenan ba a musu magana. Bima rahubat wa daqat alaihim anfusuhum, ransu yayi kunci dan an hana duk wani musulmi ya musu magana. Wa zannu alla malja'a min Allah, suka tabbatar da cewa babu wata mafaka in ba wajen Allah ba. Ba inda za su samu yafiya da sassauci in ba wajen Allah ba. Illa ilaihi summa taba alaihim liyatubu, Allah sai ya ba su dama su tuba, Allah ya amshi tubansu. Inna Allah huwa tawwabur rahim. Lalle Allah shine mai amsan tuba kuma mai jin kai. Sai Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha, kaje sai ya ƙara shi da ayar, wa kunu me ma'as sadiqina. Ya ku waɗanda suka yi imani ku ji tsoron Allah ku zamto tare da masu gaskiya. To kun ji da shi ya ƙara shi ayar. Yana nuna maka cewa yanzu da Ka'ab yana tare da mutane guda 80 da suka ba da uzuri, me zai faru? Babu wata sauran kuɓuta a wajensa. Su wannan guda 80 ɗin kun ji an kira sunansu? Ba su da darajar ma da za a kira sunansu. Ba su da wannan darajar. Abin da za a gaya maka shine kawai an tsine musu. Amma Ka'ab me yasa aka kira sunan shi? Saboda a gaya maka ga darasi. Yace kuma ku ji tsoron Allah ku kasance da masu gaskiya. Da Ka'abu aka gaya mishi a cikin kissar, aka ce mishi me yasa ba zai koma ya yi manzon Allah ƙarya ba irin yadda mutane guda 80 ɗin nan suka masa ƙarya. Me Ka'abu ya ce? Sai ce cikin mutanen da suka ƙi zuwa yaƙi akwai wa'inda Allah aka musu hukunci irin nawa? Sai aka ce akwai mutane biyu. Ya ce suna ina? Aka ce suna can gida suna kuka. Sai ce to in dai akwai irinsu to nema na yarda in bi su. Na yarda in bi su. Kaga da ya bi mutane biyun nan da suka yarda da hukuncin da aka hukunta musu, ba su yi ƙarya ba, suka faɗi gaskiya. Kaga ya kasance da wa? Tare da masu wa? Gaskiya. Sai ya tsira. Da ya kasance tare da mutane 80 ɗin nan, to wannan shi yake nuna maka cewa mafi yawancin mutane halakakku ne. Mafi cikin mutane masu gaskiya kaɗan ne. Cikin mutane masu gaskiya wa kaɗan ne. Shi yake dan ga su makaryatan sun kai 80 da wani abu, su kuma masu gaskiyan su nawa? Su uku. Jama'a kun fahimci wannan abin da kyau?
Kaga anan ashe abin da ya tseratar da Ka'ab bin Malik kasancewan shi tare da wa masu gaskiya. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqina. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah, ku kasance tare da masu gaskiya. Yasa annabi yake cewa aboki nagari kaman makeri ne, aboki nagari da abokin banza kaman makeri ne da mai tallan turare. Yace kaga mai kira, idan ka je wajen shi, idan bai kona maka riga ba, to zaka sha warin hayaki, akalla zaka sha warin hayaki. Shi kuma mai turare fa, ko baka siya ba, zai dan lakuta maka hannu ya ce to ga wannan. Ko ba haka suke ba? Sai sa ba wanda ya kai mai turare kyauta. Akwai kyauta. Ko ba kuma ko sau 10 zai hannu kai, ko baka siya sai ya lakuta maka. Kaga yanzu ko baka siya ba, ka ji wa ka ji kanshi. To haka mutumin da yake abota da mutanen banza yake. Yasa Bahaushe yake cewa zaba da madaukin kanwa shi kaka. To an ga kanka yayi fari, an san to daga can ka fito. Shi yasa Annabi ya ce almaru ala dini khalilihi, mutum yana kan addinin abokinsa ne. In abokin ka yi nan, kai ma nan zaka yi. Shi yasa aka ce ka zaɓi aboki na gari. Shi yasa Ka'abu ya ce ya yadda ya bi wancan mutanen. Ya ce a wannan lokacin da wa'incan suke ziga suka ce ya koma ya karya, sai ce sai da na ji dama in koma. Amma daga baya sai na yi tunanin cewa tunda akwai wa'inda aka musu hukunci irin nawa, gaskiya zan bi su mu jira abin da Allah zai hukunta mana. Wannan shine rayuwa, wannan shine darasin da ya kamata mu ɗauka. Shine darasin da ya kamata mu ɗauka. Wallahi in duk mutanen duniyan nan zaka bi, in makareta ne za ku watse. Wallahi sai kun watse. In duk duniya zaka bi ka tafi tare da su, wallahi in dai akan ƙarya suke, wallahi sai kun watse. Amma zaka samu gaskiya ita ke lasting. Allah ya ba mu daman kasancewa da masu gaskiya. To bai kare ba, ƙala Ka'abu, sai Ka'abu ya ce wallahi ma an amallahu alayya min ni'matin qat ba'da iz hadani Allahu lil Islam. Allah bai taba min wata ni'ima ba tunda nake a rayuwata bayan ni'imar da ya min da ya shirye da ni musulunci. A azama fi nafsi min sidiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wanda yafi girma a cikin raina wajen gaskiyar da na gaya ma annabi, Allah akuna kazabtu, wanda ban kasance na mishi ƙarya ba. Inda ya ma annabi ƙarya, sai tarihi ya rawaito cewa Ka'ab ya ma annabi ƙarya. Ko da ko ya yafe, an yafe masa, ce to ya taɓa ma annabi ƙarya. Kaga daga nan ma hadisin sa ya samu matsala. Fa ahlika kama halakal ladzina kazabu, ya ce da na bi na ma annabi ƙarya, da na halaka kamar yadda waɗanda suka ma annabi.